Ka sallame, ga ibtila'i ya samu a masallacin nan. Ka sallame, ibtila'i ya samu.
To a gaskiya abin da ya faru, an tada kabbaran sallah, an yi sallah raka'a na farko, an ɗaga an tashi za a yi raka'a na biyu, mun yi ruku'u, wurin ɗagwa da ruku'u ko sai ƙasa ya koma ya rufe da mu.
Ƙanina ne, tabbas mun shiga cikin ruɗani da labarin ibtila'in ya isa gare mu.
Ainihin inda ya faɗi tsohon gini, tsohon masallaci ne wanda tsakiya ginin ƙasa. To shi ne, amma da baya da gaban ba abin da ya same shi.
A ranar Juma'a da ta gabata ne, 11 ga watan Agustan shekarar 2023, wani iftila'i ta afka babban masallacin Juma'a da ke fada mai martaba sarkin na Zazzau. Kafin wannan iftila'in, ga kaɗan daga cikin tarihin wannan masallaci. Shi dai wannan masallaci da gina shi ya kai kimanin shekara 186, wanda waliyin Allah Sarkin Zazzau na wannan lokaci, Malam Abdulkarimu, ya nemi izinin sarkin musulmi Muhammadu Bello ɗan Shehu Usmanu Fodiyo da ya gina masallacin a ƙofar fadar Zazzau. Inda sarkin musulmin ya amsa da kuma alkawarin shi zai buɗe masallacin kuma zai zo da mambarin huɗuba. Sarkin Zazzau Abdulkarimu ya yi amfani da sarkin magina na wannan lokaci mai suna Malam Muhammadu Durugu, inda ya ɗauki kimanin shekaru 2 tun daga shekarar 1835 zuwa shekarar 1837 yana gina masallacin. A wannan lokaci ana yi wa Sarkin Zazzau Abdulkarimu kirari da mai masallacin Juma'a mai son zama da kai ya yi sallah. Tun daga lokacin da Sarkin Musulmi Muhammadu Bello ya buɗe masallacin a shekarar 1837, duk sarakunan da suka biyo bayan Sarkin Zazzau Abdulkarimu a nan suke sallar Juma'a da na jam'i, ba sa zuwa unguwar Juma kamar yadda suke yi a baya. A zamanin Sarkin Zazzau Muhammadu Aminu ya faɗaɗa masallacin inda ya ƙawata shi da ginin bulo da siminti. Haka zalika shi ma Sarkin Zazzau Shehu ya ƙara gyara shi da ƙawata shi yadda yake a halin yanzu. Duk tsawon wannan shekaru wannan masallaci bai taɓa samun wata matsala ba, banda ma gyara da yake samu lokaci bayan lokaci, wanda a yanzu haka an zamanantar da shi ya koma na zamani. A ranar Juma'a 11 ga watan Agustan shekarar 2023, ibtila'i ya sauka a cikin birnin Zaria, inda wani sashi na babban masallacin Juma'a da ke fada mai martaba sarkin na Zazzau ya faɗa wa wasu al'umma yayin da suke gabatar da sallar la'asar, wanda ya kai ga har an rasa rayuka, al'umma da dama sun jikkata. Dimokuraɗiyya TV ta ji ta bakin wani bawan Allah wanda yana cikin masallacin suna sallah lokacin da abin ya faru. Har na kusa da shi ya rasa ransa, shi kuma ya samu rauni a ƙafa.
To a gaskiya abin da ya faru, an tada kabbaran sallah, an yi sallah raka'a na farko, an ɗaga an tashi za a yi raka'a na biyu, mun yi ruku'u, wurin ɗagwa da ruku'u ko sai ƙasa ya koma ya rufe da mu. Ƙasa ya rufe da mu, ana lokacin liman bai yi sallama ba sai ladan ya sallama sallah. A lokacin liman bai sa abin da ya faru ba, ladan ya ce ƙasa ya rufta, ƙasa ya rufta, masallaci ya rufta fa, ya danna jama'a. To a lokacin aka fara neman taimako, aka samu gawawwaki dai mutane akalla kusan mutum takwas suka, huɗu suka mutu dai a lokacin, amma asibiti kuma wasu guda huɗu suka mutu da aka yi mu asibiti.
Mun samu zantawa da ɗaya daga cikin iyalan waɗanda suka rasa rayukansu sakamakon rubtawa masallacin. Ƙanina ne, tabbas mun shiga cikin ruɗani da labarin ibtila'in ya isa gare mu, sai dai fatan Allah Ubangiji ya ji kansu ya sa masu shahada ne. Kana mun ji ta bakin ladanin wannan masallaci wanda ya kwarmata sallama tare da neman agajin gaggawa ga waɗanda rufin masallacin ya rufta musu.
Lokacin da abin ya faru, a ana inna lillahi, ga wani abu ya faru, a kawo gudunmawa. To sai na waiga, sai na ga wurin ya riga ya tunnuƙe da ƙura. Ganin haka sai na faɗakar da liman, ina tuna tun da yana gabana ne. Ni na ce mashi, ka sallame, ga ibtila'i ya samu a masallacin nan, ka sallame, ibtila'i ya samu. To shi kenan fa abin da ya faru kenan, kowa sai cewa me ya faru a masallaci ana sallah, ga abin da ya faru. To mutane suna ta ruwa suna fitowa, sannan suka gane ga abin da ya faru. To daga nan fa shi ne nan kowa yana ta kanshi, ana ta abin da aka ci gaba da zaro mutane. Ai wasu ma suna ce ai haddani ne da wanda aka ce musu ka sai ce to ai wani shi ne ke komai a masallaci, an ce masallaci ya rushe. To Allah da ikon shi, tun da mu muna da gaba ne, inda muke nan sabo ne wanda aka tsara ba na ƙasa ba. Ainihin inda ya faɗi tsohon gini, tsohon masallaci ne wanda tsakiya ginin ƙasa. To shi ne, amma da baya da gaban ba abin da ya same su.
Mu haɗu a kashi na biyu don ganin ci gaban wannan shirin, inda za mu kawo muku tattaunawa da masana tarihin wannan masallaci, mu zaƙulo muku ƙwararru a harkan gine-gine na da da na yanzu. Sai mu haɗu a kashi na biyu.